Gaskiya ta fara yin halinta tun bayan da Ɗan Bello ya saki wani zazzafan sako ranar Sallah wanda yake tuhuman shugaban Izala na ɓangaren jihar Kaduna, Sheikh Abdullahi Balalau, dangane da almundahana da wasu kuɗaɗe da gwamnati ta tura domin a yi aikin addini, wanda Ɗan Bellon ya zargi malaman da ci da addini, a inda ya bayyana cewa Balalau shi ke da alhakin wannan al'amura. Wanda dai daga baya dai al'amura suka rincaɓe a kafafen sadarwa, daga mai tsinuwa sai zaki sai kuma mai dasa ayar tambaya, wanda dai ya jawo dai al'amarin da ya fa ya ƙara kamari, wanda ya tilastawa Sheikh Sani Yahaya Jingir fitowa don ya bayyana hakikanin gaskiya wake da wannan kwangila. Sheikh Sani Yahaya Jingir ya cire tsoro ya fito ya bayyana cewa wannan fa abin da Ɗan Bello yake zargin Sheikh Balalau da shi ba gaskiya bane. Hasali ma wannan kwangilan ko duk abin da yake tuhuma su ne ke da alhakinsa, domin kuwa wayannan kuɗaɗe su aka tura ma, kuma makarantun ma ya shafe su ne. Wanda dai yanzu dai Sheikh Sani Yahaya Jingir din ya shawarci Sheikh Balalau da maka Ɗan Bello kotu. Ɗan Bello dai ya yi ƙaurin suna da bayyana wato ainihin asirin 'yan siyasa da kuma wasu ɓata gari da ake zargi wanda suke da madafin iko a wannan ƙasa da suke gallaza wa talakawa. Ɗan Bellon da ya bayyana ne a matsayin wanda yake kishin ƙasa, wanda kuma yake ƙoƙarin bayyana wa 'yan Najeriya, musamman 'yan arewacin Najeriya, halin da wato shugabanninsu suke ciki dangane da amanonin da aka ba su wajen kula da shi, wanda mutane da dama dai fa sun ɗauki amanna da amana sun ba wa Ɗan Bello, yayin da suke ganin cewa al'amarin nasa yana tafiya daidai da ya kamata, kasantuwar ba wanda ke musa abin da yake fitowa da su, kuma yakan fito da dalilai masu ƙarfin da suke da wahalan turewa. Sai dai fa a wannan karan fa dai fa Ɗan Bellon ya samu zamiya, a inda ya fito da abubuwa wanda yake da alaƙa da malaman addini wanda akwai ayar tambaya a kai, wanda ake ganin cike suke da kurakurai da rashin adalci ko kuma rashin gaskiya ko son zuciya. Da ƙarshe dai za mu so mu ba ku dama ku saurari jawabin da Sheikh Jingir ya yi, a inda ya buƙaci Sheikh Balalau da ya maka Ɗan Bello kotu bisa ɓata masa suna da ya yi. To bari mu ji.
Dan ɓarayi makaho idan ga bai ga ɓarawo Yahudu ba, makaho idan ga bai ga ɓarawo Bature ba, makaho idan ka bai ga ɓarawon da ya kasara Najeriya inyamurin Buhari ba, sai Balalau. Ba neman ɗauka alhaki ba ne? Ko za a haɗa satar tura da ta Balalau ɗin ne kamar yadda yake faɗa? To shi Balalau ɗin ne a gona ba ɓarawo ba ne. So da haka ni wa'azi nake musu, duk inda na zo ne musu faɗa sai na ce Allah ke ko bayi. Dan me za ka cuce su? Dan me za ka cuce su? Kun kuna karɓar kuɗin tura, kun shiga cikin su kuna ɓarna. Baturiya da bature nawa aka turo Afirka suka yi ta cutar mutane, duk idan ka bai ga ɗaya ba. Sai almajiri za ka cuta. Sai almajiri za ka cuta. To mu ba ɓarayi ba ne. Mu ba 'yan damfara ba ne. Kuma mu kake jin haushi wai, malamai, ana kaza kaza. To a ba ubanka?
Gaskiya ne. Allah ya mai ba.
Wai yanzu tambayar da nake yi ga Sheikh Aliyu Sabi, ku tambaye shi. Wallahi da ya shiga wani kwamiti na binciken ɓarayi Kiristoci a Najeriya a wata jiha, abin da aka sata aka ba su da sunan coci, wato an shekara 40 ba a ba musulmi 1 bisa 10 sa ba. Yau za ka zo kana ɗaukar makarantar mu akan ƙarya. Ka ƙi taɓa sunan mu sai kana taɓa sunan Balalau. Kuma mu kake so ka zaga.
Gaskiya ne.
Wasu Balalau na zage-zagen da kuke mu, na muku faɗa kuna jin haushi na.
Gaskiya.
To mu ba za mu yarda a cuce ku ba. Yawwa, da ɗaukan wannan ɗaukan alhaki ne. Baka ga inyamurin Buhari ba, wanda ɓarnar da yawa Najeriya za a shekara 50 ba a warware ba. Sunan wannan ma Balalau. To ina binciken naka? Ko binciken ka banda kafirai?
Propaganda ne.
Domin nan yaran da suke tafiya ɗin nan, wai kowane kuɗi turawan nan za su ba ku ne. In ba ku manta ba, akwai wani yara mu a Kano da suka zo suna zagin Ganduje. Sai da na zo ne wa'azi a kai. Na ce ɓarayin da yake ruƙaƙo da kuka yi sani na kafirai, wa kuka wa sharri? To sai a Kano.
Na faɗa. Sai dai ku manta. Ko kuma da yake wa'azi ne kuna jin haushi na. Gaskiya nake gaya muku. Ya ku matasa, Allah ji kamar sa da Hassan Jike. Wallahi ku duka karatu, wallahi mutanen banzan nan wayar musu da kai. Ba abin da bature zai ba su. Ga wani nan ma ina jin da kyau ko musulmi ne ko ba musulmi, kuma da turanci yake magana. Ku riga ku rushe ƙasar ku, ku rushe harshen ku. Wai har wani shege yana zagi na, wai ni ba na jin turanci. Na ce to na wa alai. Kuma an za mu zube ƙwarya ta da shi a turancin, sai ya shekara 10 yana karatu a gona.
Kwarai.
In Allah ya yarda.
Sadakita.
Ba da alfahari ba. Profeso a jami'o'i ajin mu ɗaya da kai. So nawa na maimaita shekara?
Ko ɗaya.
Ya sai bar harshenmu mai albarka, wanda ko tafiya gida za mu yi a Hausa sai ce Allah ka tashe mu lafiya. Bature zai ce good night. To na sai na sunan Allah nawa fa wanne ne mai kyau? Ina za ku zage na kan turanci bayan ba kwa ji. Ba kwa ji sai na sata. Allah ya sa wannan abin da suka faɗa a kan Malam Balalau, Allah ya sa ya kai su kotu, Allah ya sa ya kada su. Kuma ko shiru kai ka ji tsoro, zai ce na wa'azin da nan muku ya jama'ar musulmi, to ka shiga wannan, kar ka ji tsoron su, kar ka ji tsoron su, kar ka ji tsoron su. Mutanen banza, ɓarayin banza. Ba kwa ganin laifi sai a wajen ubanku ko uwarku ko ƙasarku. Wani ya fito yana na je ƙwayar su ‘yan yanar gizo suna faɗa. Ya zo ce wai ‘yan Afirka me ya same ku ne? Ko idan kuka je ƙasar Turai a ce muku foreigners. Amma Bature ya zo ƙasar ku a ce manyan masu bincike. Mu a ƙasar su foreigner, su a ƙasar su gogaggun masu bincike. Wannan mana irin ismato biza ne. Duk abin da mutumin Afirka yi ko Asiya ko musulmi ya yi ba za su ambata ba, amma duk da balbalansu sai su ce su ne manya. Na ƙarewa mutanen Nijar fatan alheri, ga su nan sun ɓalle igiyar bauta, sun samu ‘yanci, sun kori Faransa da rushe ta marasa kirkin ciki. Saboda haka jama'a, kar wani dan ɗariƙarsa ko dan ya taɓa jin sunan Ɗahir Bauchi yana cewa ya zagi Balalau ɗin shi ma'ai. Wata rana ya ce wai wai kaza kaza ya faɗa da ya kumanta. Amma duk da haka shi Balalau ɗin da yake yana da haƙuri, da ya zo zai yi wa Malam Ɗahir Bauchi raddi sai ya ce to shi faɗansa ne. Ai mun san wannan ma an faɗa. Wallahi Malam Balalau ka daina yadda ana taɓa maka tarihi ba kyau. Ina roƙon Allah ya kare ka, da raba ku da abin da ba daidai ba. Kuma duk wanda ya ƙasan kai ko kusa ko nesa Allah ke ko ba shi. Allah tsare ƙasar Afirka, Allah tsare ƙasar Asiya, Allah tsare Australia, Allah ya tsare ƙasar Turai, Allah ya tsare Amerika, Allah ya tsare Amerika ta kudu. Duk wanda zai yake da adalci da musulunci a dukkan faɗin duniya Allah ya taimake shi. Wanda ba su da kyan Allah ka buɗe musu ƙofa su dawo kan hanya. Kar ku yi wasa da tarihi, wani ya ta gwalgwala muku, kuma an bincika an bincika ya zama fa ba hana. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم إنه هو الغفور الرحيم. السلام عليكم.
Daga cikin ayoyin tambaya da aka dasa kan wannan sako na Ɗan Bello, akwai wani marubuci da ake ce masa a Waisu Al'arabi Fage ya saki wani jawabai wanda yake da alaka da sharhi kan wannan sako na Ɗan Bello, wanda aka bayyana kurakuran da ke ciki. A inda ke cewa ka sake kallon bidiyon Ɗan Bello akan Sule Garo da Gwaggo, ya baje hujjoji masu ƙarfi akan zargin shi. Misali, ya bayyana cewa Gwaggo tana da account Guda 44, kuma ya nuna yadda kuɗi ke shiga cikin wasu account ɗin. Sannan abu na biyu, ya bayyana cewa Gwaggo ta mallaki wani kamfani mai suna Safari Textiles, kuma ya nuna yadda ake tura kuɗi masu yawa ciki daga wato ainihin gwamnati. Abu na uku, ya bayyana cewa ta yi amfani da kanin abokin ɗanta wato Kabiru Abbas wajen buɗe kamfani mai suna Sharadi General Source. Ya nuna da hujjoji yadda ɗimbin kuɗi suke shiga account ɗin. Amma bidiyon da ya akan Sheikh Bala Lau bai bayyana wa ya mallaki kamfanin MIA ba, wanda yake Integrated Service, wanda har yanzu ba mu samu mai kamfanin ba, kuma bai gaya mana mai kamfanin Rivalkal ba. Abu na wato ainihin uku, ya ce Bala Lau yana da akawun sama da 30, amma bai nuna mana yadda kuɗin zalunci ke shiga ciki ba. Ya yi wa Bala Lau ƙarya akan mallakan kamfanin Flandmo wanda ba nashi ba ne, kuma duk da haka ake son mu zagi Bala Lau cewa azzalimi ne. To da wani hujja za a ci mutuncinsa? Malam, duk yadda kake son cin mutuncin wani ya kamata ka dogara akan hujja. Ba zan aibanta Sheikh Bala Lau ba akan bidiyon Ɗan Bello na ƙarya da yaudara. Ban san wata hujja da zan gaya wa Allah ba idan Bala Lau ya nemi haƙƙin shi a wurin ranar hisabi. Amma fa ban hana kai ka zage shi ba ko kuma ka zarge shi, to amma ka sani fa ka tanaji hujjan da zaka kare kanka da su a ranar kiyama. Wannan da ya ishe mu ishara. Ko shakka babu Ɗan Bello ya samu zamiya, kuma wannan al'amari ya nuna cewa fa Ɗan Bello yana da wasu manufa ko kuma kitimurmura a cikin zuciyarsa mara kyau, kuma bisa ga alama akwai makiya da suke bayansa. Domin kuwa duk mai ƙoƙarin zub da mutuncin malaman addini, to ko shakka ba baya nufin al'umma da alkhairi. Duk da kasantuwan dai malaman su ma ya kamata su kame mutuncinsu domin ganin sun kulle duk wata ƙofa da za a zarge su, domin duk abin da fa ya kawo irin wa'annan zarge-zarge alaƙa su da wasu azzaluman 'yan siyasa ne wanda ba su daina zaluntar al'ummarsu ba, kuma ba su kuma yanke alaƙa da wa'annan azzaluman 'yan siyasan ba. Hasali ma wasu ma kariya suke ba su, wanda ya kamata a ce malamai sun dare daga dukkan wanda bai zamanto cewa yana da amana ko kuma san wato ci gaban talakawansa ba. Ko shakka babu malamai dai suna iya ƙoƙarin su wajen ganin sun dora shugabanni akan hanya, sai dai shugabannin ne ke yaudaran su. Kuma ya kamata malamai su gane irin wannan yaudara da ake musu da dan abin duniya ko kuma wani abin da zai rufe musu baki dangane da gaskiyan da take, wanda ya kamata su bayyana wa al'umma karara. Kuma Ubangiji ya musu umarni da kar su ɓoye gaskiya kuma su bayyana shi zuwa ga mutane. Idan suka ɓoye kuwa Allah yana tsine musu, ko masu tsinuwa ma na tsine musu. Muna yi wa manyan malaman mu kyakkyawan zato, Allah ya kare su, ya kiyaye mutuncin su, ya kuma ba su daman gyara abubuwan da suke na kurakurai, tunda su 'yan adam ne, ana iya samun su da ajizanci da kuskure, amma ko shakka babu alheransu da hidimansu ga addini ya fi kurakuransu yawa. Muna fata Allah ta'ala ya sa mu gyara, mutane kuma mu zama masu kyakkyawan zato, domin kuwa a ƙasar nan babu wanda ake wa mutane, wato babu wanda ake wa baƙin ciki da mun ganin an ya ci gaba ko kuma ya samu wani nasara a rayuwa sama da malaman addini, wanda ya kamata a ce mun gyara wannan mummunan ɗabi'a. Allah ya gyara mana.